Wannan shirin da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Yawwa, to an kai ni ƙarshe. Ba zai yi ko da yaushe idan zan fita aiki akan maganar breakfast sai ana kama kama ba. Wallahi matsawar baki abin da ya dace ba, zan ɗauki mataki.
Ka daɗe baka ɗauki mataki ba. Na ce ka daɗe baka ɗauki mataki ba, kamar yadda kake zuwa aiki, ni ma aiki nake zuwa. Ni kaɗai zan dinga wannan wahalar in ma yaran nan wanka, in kai su makaranta, in ɗauko su, tun ni kaɗai kuma in ba su abinci, sannan kuma ka ce kana maganar breakfast. Dan girman Allah ka ɗauki mataki.
It's Hassan, the youngest producer.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani.
Menene wannan?
Yallaɓai, wannan shine naka, wannan kuma na Spark ne. Rizoli Cafe a Rizoli Kirima, kuma ku gwada shi a yau.
Shi ne na ɗaya domin inganta lafiyarka da ta iyalinka.
Ashe dai namu ba irin nasu bane, da daɗi namu ba na kantin su bane. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Curry.
Eh, mun zo da Dahir Curry.
Ki bani Dahir Curry.
Kuma karɓi Dahir Curry.
Ma ki bani Dahir Curry.
Na zo in baka Dahir Curry.
Mun batun Dahir Curry.
Ka ji dai batun Dahir Curry. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Curry alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Curry na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu bane, da daɗi namu ba na kantin su bane. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Curry har ki ɗan san gida.
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Curry.
Don mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Curry.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Curry.
Katsinawa.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Kabawa 'yan Kebbi ma.
Sai Dahir Curry.
Raja'at al-yawm.
To me kake nufi da wannan?
Ka ji tsiyar ba kai zama Saudiya ba.
Haka.
Ciya ne na sake dawowa.
To marhabun lale, me zan baka?
Rufai da yogurt vanilla.
Gashi.
Ba ni Rufai da yogurt strawberry, ba ni Rufai da yogurt banana, ba ni Rufai da yogurt coconut.
Shi ma gashi an samu.
Rufai da yogurt normal. Ba ni Rufai da yogurt na yara.
Shi ma an samu.
Ba ni Rufai da yogurt mara sukari.
Shi ma gashi.
Ba ni Rufai da bread.
An samu.
Ba ni Rufai da pizza da ice cream da shawarma.
An gama, shi ma gashi an samu.
An samu? To baki al'ana.
Eh, to ba mu da wannan.
Cewa dai sai abin da ya kawo ni.
Au, duk anan ba abin da ya kawo ka, akwai na musamman.
Rufai da fruit pieces da Rufai da thick and creamy.
Shi ma akwai shi. Shi ma wannan gashi. Kuma dukkaninsu ana sabunsu a kowane shago na Rufaida a faɗin ƙasar nan.
Muna da rassan kantunan mu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Rufaida.
Baiwar Allah, da Allah tun ɗazu ina ta bin ina ta son in tambaye ki amma kunya nake ji.
Kunya kuma baiwar Allah, ki dan mai ki mana kanki tsaye.
Wallahi na gani sai faman wani glowing kike yi kuma na ga ba wani kwalliya kika yi ba.
Wannan da kike gani shine sabulin Diba. Insha Allah zai gyara miki lafiyar fatar ki.
Ina da aure fa.
Kina da aure? Ba ki da damuwa. Wannan yayi amfani da shi. Wannan shine sabulin Diba. Babu shakka idan kuna amfani da shi, fatar ku za ta yi alfahari da ku. Ko kuma maza ga naku Snow.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga abin da suka bar mun. Ina su Umma, ina su Hajiya?
Sun tafi FMK.
Ina ne FMK?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Ga ɗaya kuma tana FMK na IBB Way.
Da gaske ne, wannan ta yi sayayya nan bai fi minti 20.
Su Hajiya an ji kunya. Su Hajiya barau barau sassatau. Su Hajiya ba da ta ido.
Ina ruwanka?
Ba nake, Alhaji. Amma abin da mamaki nan suka ce su.
Wani shin FMK ɗin nan guda nawa ce?
Ranka ya daɗe, wannan FMK ne na filin fakin, kuma suna da branch ya kai guda huɗu a jihar Kano.
A shi ma ba nisa. Ka gani. Na ganin ne Gwammaja kusa da asibitin ƙashi.
Eh, wannan ai kwastoman mu ce, tana zuwa sosai ta sai kaya a wajen nan. Ita ma ta bamu wannan katin da kake gani yanzu nan ba jima'a.
To shikenan, mu je, mu je, mu je. Ba komai. In dai dan wannan ne, ai ina ganin babu laifi a abubuwan da suka aikata. To bari in kira kowace ta dawo ɗakinta, domin FMK duniya ce.
Ya Allah!
Ranar suna.
Ke? Ni kika bangaza? Ni sa'ar ki ce zaki bangaje ni?
Me na miki da zaki daga hannu ki mare ni?
Tambaya ta ma kike? Zo ki rama, za ki rama ne?
Rama ne. Hafsa ungo. Na rantse da Allah babu shagge da ta isa ta mare ni.
Wai menene ba irin haka ne? Ya Ummi, ina miki magana ba za ki shiru ba?
Haba anti, kina nufin ta mare ni ta mari banza kenan?
Ta mari banza, ta mari banza.
Kina zagin ta, wallahi goge miki baki zai a jikin.
Ba abin da kuka isa ku iya, ba abin da kuka iya. Ƙananan marasa kunya ne ku wallahi.
Ki faɗa da babban murya, na da ke ki na mare ki na mari banza.
Banza.
Abin
sai na rama, baki isa ki taba ni ki ɗau banza.
Magana ki
Haba anti.
Kuna ji? Wannan ɗin da kuke gadara da ita, kuke jin maganan ta, kuka zo kuka tsede ta zo ta shiga tsakiyar mu. To ita ma bata wuce nan naɗa mata duka wallahi.
Allah da na nuna ni da yatsa, ba a nuna ni da yatsa.
Nuna ki da yatsa, in dai za ki nuna uwata to sai na nuna ki da yatsa.
Wani ba ki isa ba, ke ba ita wata ce. Muna ganin mutuncin ki, shi yasa muka ce ki yi shiru.
Ke idan kina rashin kunya kike san inda zaki, saboda wannan uwata ce, kuma duk wanda ya
An mata me zaki iya yi? Ke har kin isa.
Haba Habiba, ya za ki ce ma in ƙyale ta? Ki ga fita abin da ta mun. Akwai macen da ta isa ta buɗe baki da zagi uwata ne? To na rantse da girman Allah ba haifi macen ba, idan kuma haife ta sai na mai da ita inda ta fito wallahi. Dan babu wacce ta isa ta zagi uwata in ƙyale ta, kin gane ko? Karamin mara kunya kawai, jahila.
Bata bata, duk abin da kika isa ki zo ki in kin isa. Ki har kin isa, karaman mara kunya kawai.
Zainab, ki bari mana, wannan ba girman ku ba ne ba, dan Allah ku yi haƙuri mana, me haka? Kyale ta in nuna mata na fiki daƙiƙanci, na fiki jahilci, ke karamin mara kunya ne wa'anda ba san tarbiyyar iyayensu ba. Dan Allah can.
Ke? Ni sa'ar ki ce da zaki zo kina gaya mana magana? Ke kuma su cakuri cici. Tsiga tsiyau kazar matsiyata. Har ina faɗa kina faɗa yarinyar nan. Lalle wuyanki yayi kauri. An girma.
Ko ba yarinya ba, to yarinya tana gida kin baro ta, dan na fi ƙarfin wata kucaka ta ce min yarinya wallahi.
Wallahi kar ki sa na ruƙo ta. Na danƙe ta wallahi, Allah kaɗai ya san abin da zai faru.
Ki ruƙowa.
Uwar taki.
Subhanallahi, me yake faruwa?
Kin ga akan abin da bai kai ya kawo ba suke wannan faɗan. Ba wani zancen abin da bai kai ya kawo ba, ya ma za a yi ki fara cewa bai kai ya kawo ba? Ya mace ta tsaya ta zagi uwata kuma ina wajen ina ji ina gani kuma in ƙyale ta ta ci banza? Na rantse da girman Allah, ki rubuta ki ajiye, wa billahi lazi sai na ɗaukan sa, saboda uwata ba sa'ar wasan ki ba ne, kin gane ko? Idan kin rena uwarki, ni ban rena uwata ba, sannan na san darajanta, kuma akwai ranar haɗuwa.
Dan Allah ku yi haƙuri, me haka fi sabilillahi? Wa ya sa da ke yar iya? A gayyar soɗi, wa ya saka da ke? Da ke ake yi?
Wacce ta isa ne ta gayyato ta ta zo.
Aha ba, wace ce wacce ta isa da ita da ban san ta ba a cikin gidan nan? Wace ce ita?
Ni ce isasshiyar da na gayyato ta, ko za ki kore mu ne?
To ke awa, har kin isa? To ke kanki baki isa ba, baki fi ƙarfin mu kore ki ba, barantana makarrabanki.
Allah ko? Karaman mara kunya?
Wace ce ke da ba za a iya koran ki ba? Ke har kin isa ma ana magana kina magana? Kazama ma da ke?
Allah gafara can. Na fi ƙarfin ki wallahi. Na kuma yaga miki.
Har kin isa ki ce za ki gaya min maganar banza?
Wallahi babu macen da ta isa ta zo gidan sunan wana kuma ranar sunan ƴata ta ce za ta kore ni a gidan nan, babu ita wallahi.
Wace ce ke? To wallahi bari ki je yau gidan nan ko a ciki aka yanke miki cibi, wallahi sai kin fita ko gidan ubanki ne.
Ku yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ku yi haƙuri, menene irin haka? Saboda me zaki ba su haƙuri? Kin san babu yadda za a yi a taɓa ƴan uwana su zuba musu ido saboda ba tsoron su suke ji ba. Faɗa musu dai ita da ta isa da su. Su ya kamata ta yi wa magana, mu bata isa da mu ba.
Wallahi.
Yawwa.
Kan bala'in nan.
Babu shegen da muke tsoro. Kuma in kun isa ga ta nan ki taɓa ta ki gani in kin isa.
Ke mai yar uwa ko? To bari ki ji in gaya miki, babu wata wadda ta isa ta shigo cikin gidan nan, gidan yayanmu, ta ce za ta daka mu, wallahi ba ta isa ba wallahi.
Ke dakata.
Ba a yi ta ba.
Wannan ɗin da kike gani, ko ita da kika ga muna raga mata, kawai muna raga mata ne dan saboda wani abu, amma ko ita yanzu bata isa mu raga mata ba.
Wai ke me yasa rashin kunyan ki ba zai dinga yin baya ba ne sai gaba? Ke baki san darajar manya ba ne ko kuma ba mace ne ta tsugunna ta haife ki ba? To ni na san darajar.
Ki sake. Kai ka kai ka kai ka kai. Kika mare ni?
An mare ki, me zaki? An mara.
Dan Allah dan Muhammadu Rasulullahi
sallallahu alaihi wasallam.
Kin ga Hauwa, babu wanda ya isa ya bata haƙuri takura. Ta cuce ta sannan kice ta haƙuri, wallahi sai ta rama.
Rabu da su. Ba dai kanwata suka mara a gabana ba? Ni da nake zuwa na sai masifar wa'yansu ma a daki kanwatawa a gaban mu sannan waya ce ta yi haƙuri, ai wallahi ƙarya ne.
Allah gafara. An dake ta kuma an ci banza. Uban me za ku iya?
Me kika ce?
An faɗa mun da ki banza.
Ni kike wai me magana kike cewa me zan yi? Ni kike ga wa maganar banza?
Momi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na mare.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me haka ba za ku dakata ba? Me haka? Ya za ku zo cikin gidana kuna kama hankali na sunan ba za ku bani huta ba, me haka?
A ce aski sai ka ce abun nan, amma shuru shuru shuru. A'a, ai ya dace a ce ko giwa ce za a yi aski a ce ta fito yanzu. Allah wallahi. A'a. Da Allah ka yaro mana.
To Allah ji. Allah ya albarka.
Assalamu alaikum.
Madalla, ina gajiya.
Lafiya lau.
To Allah nan zaka shiga gidan sunan nan. Ka ce magaji ne yake jira tun ƙarfe 6 nake nan. A kawo yarinya da za a yi wa shayi mana.
To an gama.
Do Allah do annabi.
To an gama.
Shiga do Allah ya Allah ya albarka haba.
Assalamu alaikum.
Kin ji wani wari? Ashe kin ji? Inda kika san wannan bugun kwai. Amma fa ina ga kamar nan ne.
Kamar ta nan haka? Kamar yanayin kwatancen da ta muke kamar daidai da nan ne.
Bari dai in kira ta saboda kan mu zo mu wuce gidan.
To ai din shi
Wahala kuma. Ai. Ni fa shi yasa kika ga ko na rantse da Allah na tsana ghetto area. Kin ji wani wari?
In ba da dalili ba me zai kawo ki wani ghetto area dan Allah ji. Ji, ji waje sai ka ce ɗakin mahaukaciya dan Allah. Tar.
Kewayen fa bai shiga. Kin ga matsalan geton kenan ko isasshen sabis fa ba su da shi. Me abin yi to? Ba da shawara ya za mu?
Ai to ina ganin abin da za mu yi shine gwara mu tafi, wallahi idan muka tsaya nan cikin mu kumbura zai yi. Mu tafi. Dan Allah dubi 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 bola, dubi komai, dubi kwata, dan Allah sai ka ce gidan mahaukaciya.
Ai. Allahu wa ni'mal wakil. To ni in ba dole ba ma me zai kaka irin wannan unguwa? Haba dan Allah, wannan sai cuta ya kama ka.
Ba dole ba. Dama in ba da dalili ba me zai kawo ka nan wajen?
Allah dama mun sani mun sa face mask.
Wallahi Allah. Me zai kawo ka nan wajen?
Ikon Allah. Wayyo Allah. Amma mun iya cin abinci ko yau? Har uba ciki na har ya cika. Rashin hankali.
Kin ga, Nana mu ci gaba da tafiya.
A ce abu shuru shuru ai yanzu a ce ba abin nan ba ai ba tsari ai.
Assalamu alaikum.
Alaikum salamu.
Yauwa. Ta ce suna zuwa.
Ban gane suna zuwa ba.
Wallahi na suna ta hanya dai na same su amma ga san za su.
Ka dai gaya musu amma.
Eh.
Ka ce magaji yana jira.
Sosai ka na gaya musu.
To. To madalla.
Yawwa.
Allah ya albarka.
Amin amin.
Ba dan sauri kake ba wallahi da sai ma aski kyauta.
A wannan ai ka san mu gayu sai da abun nan.
A to Gaye ne ke naka.
Wallahi. Eh.
Haka kamar gidan cin kowa.
Baraka, dan Allah kina da ɗanyen jiki. Ki koma ki je ki daina irin wannan abun. Kai da ka haihu ya za ka zo kana yin surutai irin haka? Dan Allah ki koma ki je ki zauna. Ku kuma dan Allah, dan Muhammadu Rasulullahi ku yi haƙuri. Haba, wannan menene irin haka? An zo gidan suna a zo a taɓa man irin wannan fitina haka. Wannan shedan, wannan shedan, Ubangiji Allah kai mana nesa da shi.
Wahala.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah ki yi haƙuri ke ma, ku yi haƙuri. Ita duniyar nan mecece? Wata ran wallahi muna ƙasa. In dai akan magana aski yarinya, kawai an bar zancen aski. Kawai an haƙura. Inda ai tacce ku can nan babu daɗi.
Daga baya kenan wai sadaka daga zawara. Da dai ya fi muku.
Allah ya ba ku haƙuri.
Amin.
Hai. Ni fa gaskiya na gaji. Kin ga ba a samun sa a waya.
To ya za mu yi?
Mu koma gida kawai.
A'a. Gaskiya ba zai yiwu mu koma ba. Ai tun da muka ɗauka tafiyar nan gwara mu ga ƙarshen sa. Kin ga. Kin ga na ga kaman ga wasu mawaƙa can.
Kamar ma ba ki ɗan jin ɗan sautin kiɗa kaɗan kaɗan.
To ai shine anya ba nan ne gidan ba? Assalamu alaikum. Barka dai. Yawwa.
Don Allah ina ne ake suna a unguwar nan? Wallahi wata ƙanwar mu ne ta haihu, to tun ɗazu muna ta neman gidan ba mu gane gidan ba.
Ok, eh, confirm. A gaskiya ana suna a nan line a wancan kwanan.
Amma mace fa ta haifa.
Eh, mace ce. Saboda ɗazun nan ma da muka dawo daga morning training mun ɗan tsaya an ba mu goron suna.
To, Shikenan, mun gode.
Mun gode. To mu je.
Eh, mu je mu gwada mana mu gani.
Sa nan.
Amin ya Allah.
Ba nan ba ne fa, na gaji fa.
Wallahi ina da yakinin cewa gidan ne. Hakki da mu insha Allah.
Ina jaririya?
Dan Allah ka yi haƙuri.
Eh.
Ba ta jin daɗi ne.
Ban gane ba ta jin daɗi ba. A to ko me ko mutuwa ta yi, ai sai mu da aski za ta kai kabari. Tun da aka ce zo nan, tun da zaune na zo gurin nan. Kuma a ce kuma abin da a zaune ko shasha ko ɗauke ni.
A'a, dan Muhammadu Rasulullahi ka yi haƙuri.
Ba zancen Muhammadu Rasulullahi yi haƙuri ba. Amma dai kun zalunce ni. Ƙarfe 6 ba nan mun. Ai da aka san maza ya askin nan ba sai a gaya mu alaƙo ce a ita fiye kamar gaji. Amma abin na zaune haka ake yi, ba ku san darajar manzanci ba.
Ya haƙuri.
Ke bari in gaya miki, ba wanzan banza ba ne ni. Bari in tabbata, ki je ki tambayi tarihi ki ji. Hitler 1941 ni ne wannan gemu nan dan ina majina gwamna da kika ta ne Hitler, ni nake tsayan man da ita. Vladimir Putin, ki tambaya ki ji. Akan ɗauke ni daga nan har zuwa Rasha masa aski. Na zo gidanku za ku yi wulakanci.
Dan Allah ya haƙuri, ka yi haƙuri. In Allah ya da ba za a ƙara yin haka ɗin ba.
Ah, haka ake yi. Ki tambaya ki ji. Ba wanzamin banza ba ne ni. Ke bari in gaya miki, a nan inda kike, a nan unguwar a Nuhu neman shayi. Adam ya zango ni shashi.
Dan Allah ya haƙuri, Allah ya huci zuciyarka.
Ban gane Allah ya huci zuciyata ba. Kai, bari in gaya miki gaskiya, ba dan iska ba ne ni. Jamila na gudu ni na cire mata, ni mata balle balle. Hadiza Gabon ni na cire mata balle balle. Ni na cire mata yar wuya. Ba dan iska ba ne ni. To kuma kaga na to ban karya ba. Gidan su za ku buɗe ni. Na to ban karya ba kuma kaga na faɗa. Dan abin sunan ma da Allah ya sa.
Kin ga abin da nake gaya miki ko? Ya kamata fa ki ɗau mataki akan mutanen nan.
Maryam kenan. Daidai nake da kowace 'yar iska a cikin gidan nan. Dama ina raga musu ne saboda uwarsu. To amma tunda na fahimci su 'yan iska ne, za mu saka kafar wando ɗaya da ni da su wallahi.
To wallahi ko uwarsu ce ta ɗaga hannu, wallahi ki karya. In ba haka ba za su barki a banza a wofi, su barki a haka.
Salamu alaikum. Sannunku.
A'a. Hajjaju?
Sannunku.
Sannunku da zuwa Hajjaju, kun ƙaraso?
Mun ƙaraso.
Sanni ya hanya.
Alhamdulillah.
Masha Allah, kai na ji daɗin ganin ku ranke daɗe.
Ina ta kiran wayanki ba na samu, shi yasa muka wahala.
Wallahi Hajiya, kuma kin ga a buɗe take, matsalar network ne ai.
Matsala.
Sannunku da zuwa, to mu ƙarasa ku ga me jewa. Mu ƙarasa. Sannu da zuwa. Ah, gaskiya na yi farin ciki. Sannu Hajiya. Sannu, ku ƙaraso. Ƙaraso, ƙaraso. Bismillah. Yawwa. Sannunku. Sannu Hajiya. Ku ɗan zazzauna. To, bismillah. Sannu ga mahuci. To, sannu Hajiya.
Yawwa.
Sannu da zuwa.
Yawwa.
Bismillah. Ga mahuci.
To, ba mu haƙi ba dai.
Yawwa.
Sannunku. Yawwa.
Sannu.
Yawwa.
Wannan kuma su wane ne na ga ana ta nan nan da su?
To amma ya sani.
Amma kin kula da sarƙan da yake jikinta? Kaman gold.
To ni na rena kasuwa ya ko sautin ta bana buƙata.
Gaskiya in dai ba idanuwa na ke min ƙarya ba kuma ba kuskure nake ba. Sarkan wuyan matan nan gaskiya gold ne.
Habiba. Gold fa kike nufi? Ƙwarai da gaske. Ai daga yanayin yadda kika ga matan nan, matan ba ƙaramin mace ba ne, tana ganin jikinta. Jibi atamfar da take jikinta.
To wace iriya atamfa ce a jikin nata?
Sufa ce a jikinta mai kyau ma kuwa.
Anya ko wannan ba ƙaramin sufa ba ne?
Gaskiya. Eh, ba ƙaramar sufa ba ce, sufa ce original a jikin matan nan.
Gaskiya kuɗi suna inda suke.
A tana ganin gabanta.
Allah ya ba mu kuɗi mu ma.
Amin dai.
Gaskiya dai wai.
Wannan ne mai jegon ko?
Ah, Hajiya, ta ya aka yi ku kika gane ta?
To ai ba sai ma an tambaya ba ma, jikinta ma ya nuna ai mai jego ce.
Masha Allah.
To Allah ya raya.
Amin. To shikenan Hajjaju, bara na je na kawo muku Ɗan abin da za ku sha ruwa ko?
A'a wallahi da ma baki kawo mana komai ba wallahi, daga gida muke, a ƙoshe muke.
Haba Hajiya, ai shi ruwa da lemo ba a ƙoshi da shi. Ku ɗan miƙa musu jaririyar kafin in dawo. Bari in kawo ruwa.
Gashi. Masha Allah. Masha Allah.
Ana fama.
Yar wahala kam ta gaske.
Masha Allah. Kin ga yarinya tubarkalla? Amma fa kin yi ƙoƙari.
Tubarkalla.
Hey, masha Allah. Ya sunanta?
Jamila sunanta.
Masha Allah. Jamila 'yan mata.
Anti, ni bara in tashi in ɗauko kayan wankin nan in sun bushe, kin ga sai in ninko su daga nan.
Anti, anti. To shikenan.
Ai kin san dama mata muna da ƙoƙari, babu yadda muka iya dama wallahi. Amma kin yi ƙoƙari, sannu.
Ya taro? Taro alhamdulillah. Sai yanzu kuma kuka ƙara.
Ana shan suna.
Ana can ana shan suna, su mutane har yanzu ana ƙasa, ki miƙe.
San rashin mutunci da kai kaɗai ɗan rawa gaya.
Faɗa mata dai. Gaskiya kin ga bara na samu da je baƙi ne in gaya miki baƙin kunya nake so na tafi na samo yaro ya siyo musu lemo. Ku shiga ina Ba matsala, ba matsala, ƙarasa ƙarasa.
To a haɗo da mu dai.
Salamu alaikum.
Alaikum.
‘Yan suna. Ah, sannunku da zuwa.
Yawwa, sannu.
Sannunku da zuwa. Ku zauna.
Taro ya
Sannunku.
Yawwa, sannu.
Ta fita kuma yanzu gashi ta je karɓo wa bakin ta ruwa.
Kar ki damu, mun haɗu da ita yanzu nan za ta shigo.
Mun jami. Ina bakin suke?
Suna ciki, ko za ku shiga ciki?
A'a, basu kowa ya abin da ya kawo shi.
Shi ne dai littafi. Ki wai ɗaya. Me sar na ga kin wani kyau kina ta gulmi. Ɗan raina hankali. Har kin dawo?
Eh, bara na shiga na ba baƙi na ruwa.
Okay. Wai an yi hotuna?
An yi hotunan, kin
Na san an raka shi an.
Ai sunan nan mun baza capacity.
Allah.
Ke?
Mun yi latti gaskiya mu kan.
Wallahi.
Sannu, to ga lema.
To, a'a da ɗawainiya haka. Bacin mun ce miki ma mun ƙoshi.
A'a, ai ni Hajiya ko mai na kawo muku ban biya ku ba. Zuwan da kuka yi ma ni na ji daɗi sosai.
Ikon Allah, to ba damuwa.
Allah ya bar zumunci.
Mun gode, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin.
Ina ga ko ya kamata a ɗan ba ta nono ta ɗan sha. Kuma mu zo mu tafi ko tunda mun gaisar da mai jego.
Tafiya kuma Hajiya?
Yawwa. Ga wannan a siyan ma yarinya famfas.
Duka da ya da wannan?
A'a wallahi ai ba yawa ma wallahi. A yi A'a ba komai.
Da wahala.
To an gode.
An gode, an gode sosai sosai.
Ubangiji Allah ya raya sai mun sake
Amin Hajiya, na gode.
Amin.
To Allah ya raya.
Amin ya Allah. Amin ya Allah.
Allah ya ɗayyawa. Sannu. Bismillah Allah.
Sai dai gashi ba ɗan wani abu kuma.
Ku damu, ku damu.
Ɗan abin da za a ba da baƙi ma babu. Allah wadaran zaman gidan matsiyaci wallahi tallahi.
Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Jama'a, mun tara ku yau ne domin sauraron babban bakonmu wanda kowa ya san sa. Bismillah.
Ni ne ambassador A1 Data. Na san kun gaji da tsadar data. Na san kuma kun gaji da wahala wajen siyan data.
Wannan gaskiya ne.
Wallahi kaga, jiya jiya nan na siya data, amma ko bidiyo ɗaya ban buɗe ba wai ta ƙare.
A1 Data ya zo da sauƙi da kuma inganci. Ga kuma abubuwan da A1 Data yake bayarwa. Data a farashi mai sauƙi kuma da inganci. Ga kuma airtime, recharge card da kuma sauran ayyuka duk a cikin sauƙi. Biyan kuɗin wuta, GoTV, Cable TV, DSTV, StarTimes da kuma PIN na jarabawa irin su WAEC ko NECO.
Ta yaya za mu iya samun A1 Data a cikin sauƙi?
Ku shiga Play Store ko App Store ku download din A1 Data, nan take zai buɗe cikin sauri.
A1 Data ba kawai app ba ne, shine tushen sadarwa na gaskiya da gaskiya.
A1 Data,
tushen sadarwa.
Wato BBK Data na bani dama in tura ko in karɓa online cikin sauƙi.
Ni ma ba ni da haufi gurin amfani da BBK Data. Ba ta da jinkiri gurin aiki, ga sauri kamar wutar lantarki.
Idan akwai abu guda ɗaya da zai taimaka wa wannan masana'antar tamu ta shirya fina-finan Hausa wajen uploading bidiyo, sharing files, bana jin akwai sama da BBK Data.
BBK Data tabbaci ne ba hasashe ba.
Bayan data da katin waya, muna da pin na dukkan jarabawa. Shiga Play Store ko App Store.
Ku sauke manhajar BBK Data a kan wayoyi.
Da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
Baba Dan Audu, ba ka ƙoshi ba ne kake ɗaukar wa yaro tsokar nama?
An kai ka san abincin naku ne gidan masu kuɗi, ɗanɗanon nasa daban ne.
Kawu Ɗan Audu, ba zancen gidan masu kuɗi ba ne ba, daɗin daga sinadarin ne.
Wannan wani irin sinadari ne da wannan?
Dahir Spices shine sirrin girkin kowace 'ya mace.
Shi ne ɗanɗanon da yake gyara kowane irin girki ba ya kashe kuɗi ba.
Sai ta zuciyar mai gidanki da sinadarin girki na Dahir Curry. Dahir Curry. Nemi naku a yau.
Dahir Spices.
Shi ne sirrin gida.
Mafi mishkila.
Girki ya sa kamshin girki sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
A'a, dakata. Faɗi waye.
Hayal pomade ne. Man shafawa ne da ke gyara fata ya hana ta tsatsagewa ka ji ta luwai tana sheki. Kai ba ma shi Kabiru ba, a wannan zamani ne duk wani magidanci Hayal pomade shine man shafawa da yake da buƙata ya kai wa iyalinsa gidansa.
To mun yadda da wannan. Malam Kabiru, a tashi a je a nemi man shafawa na Hayal Pomade. Kai, ba ma kai ba, duk wani wanda yake nan gurin, duk wani kai jama'a ta, kowa je nemi wannan.
Ya amfani da man shafawa na Hayal Pomade ko kuma Hayal Petroleum Jelly domin baiwa fatar ka kulawar da take da buƙata a kodayaushe. Ana samun sa a shaguna da kantina a ko'ina a ƙasar nan. Domin neman ƙarin bayani, ku tuntuɓe ba kan lambobinmu ko kuma a tuntuɓi manyan dilalinmu Maza Mini Depot da ke UTC Building, Bello Road, kasuwar Singa, Kano, sai Hamir Global Ventures kan Doki da ke Bello Road, Kano, sai Alhaji Sani Isa Anko Asia Group, Niger Road, Sabon Gari, Kano, sai Alhaji Ado Abdullahi Ɗan Yaro gidan Tasidi, kasuwar Singa, Kano, da Muhammad Tukur Shehu Billiri da ke babbar kasuwar Gombe, sai Alhaji Sani Sabu Ɗan Koli da ke Bello Road, kasuwar Singa, Kano, ko kuma a tuntuɓi shugaban kamfanin Alhaji Zakariya Gambo.
Shi ne zaɓina, shi ne zaɓin ku.
To Hajjaji, gaskiya na ji daɗin zuwan ku wallahi.
Ba komai wallahi.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci Hajjaji.
Ba komai mun gode.
Sannu sannu takalmi ya haka.
Yawwa.
Na gode.
Da wa kike? Munafuka ce ke.
Hajiya?
Munafuka ce wannan.
Ban gane munafuka ba, ina na san ki?
Munafuka ce ke.
Me yake faruwa ne? To ni ina na sani ko aljaninta ne suka tashi, ni da ban taɓa ganin ta haka ba.
Babu inda zaki fita a cikin gidan nan.
Ni ta Hajiya kuma kin wani
Ban gane munafuka ba ce. Wannan munafuka ce.
Me yake faruwa ne?
Maiya ce.
Maiya! Maiya?
Maiya ce!
Maiya kuma!
Maiya ce ke!
Wallahi maiya ce ke! Ina na san maiya, ina kika sani, ina na san ki?
Wallahi maiya ce! Kake yadda yake! Yake! Wallahi kake yadda yake maiya ce!
Zo rana na ga inuwarki, zo rana na ga inuwarki.
Ina nan.
To dawo duba ni, ina nan kin ganni?
Kina nan.
Kin ga inuwata?
Kake batta. Yarki tana tare da ita. Yarki tana tare da maiya.
Ba mun ikon Allah ki gani fa.
Ran baki. Kin ba ta kuɗi a ɗaki. Kin ɗauke kurwar ƴarta. Ki dawo mata da ita. Munafuka Allah ta'ala.
Allah, ina kika san zaki da rana tsakan nan ki ɗora mu wannan shirin? Ina na ɗauki wani kurwa na saka a jaka?
Na gani, na gano. Ke munafuka ce.
Ta ba ban ɗauki komai ba. Wallahi sheri take min, ƙarya take min, ni ba abin da ne, ni ba maiya bace.
Ƙarya kike yi, rufa wa mutane baki. Idan ba daɗin gaskiya ba ne, me yasa jikinki ya mutu kike jin tsoro?
Wallahi ba maiya bace ni.
Dama irin ku ne kuke zuwa gidajen mutane kuna kwamishe jariran mutane a gida. Kinga, dan Allah dan Annabi ki musu bayani. Wani abu ya same ni, dan Allah ki musu bayani.
Me kike so in ce musu? Ban san abin da zan ce musu ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Na ebo wa kaina bala'i da masifa.
Kai, wai me kuke jira? Ya za a yi mayya tana guri a tsaye, za ku ta wai cacar baki da ita bara ku. To shikenan, ku kaddamar mata.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Dan Allah ku ya ba ku ba, dan Allah ku ya ba da ke ba. Ba za
Kare buga mata. Mugun abu. Yawwa.
Gyara, gyara, kar na faɗa miki.
Shikenan, ta kashe ta.
Zan yi bayani, zan yi bayani. Wallahi, wallahi babu ruwana a ciki, wallahi ban san komai ba akan maganan nan, wallahi Allah. Ni wallahi dan yadda na yi, dan Allah dan Annabi ku ya haƙuri.
Rufe wa mutane baki, abokin kunkuru ba bushiya ba, nan kuka shigo rigwigwi da har da wani rawan kai mayu.
Wallahi ba haka ba ne, wallahi wallahi ba haka ba ne, dan Allah ku ya haƙuri.
Wallahi bari ku jin gaya muku, kowa ya ɗauko madoki yau jikin ku sai ya gaya muku a cikin gidan nan.
Ya wallahi wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai me yake faruwa suka ce filin daga? A'a.
Mayu ne.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Me? Wallahi ban ga dan malafar uban da ya isa ya hana mu mu kaddamar wa da wa'innan mutum biyun a gidan nan ba.
Na ce ku dakata, kar ku taɓa su.
Ke ki mana shiru, kin gama komai. Ai wa'innan mutum biyu da kike gani yau babu abin da zai hana mu kashe su a cikin gidan nan.
Gaskiya ne wannan.
Ai na rantse da Allah kawai a bar mu mu kashe su.
To ba ita ta gaya muku ita mai ya ce ba? To sai ku dakata tunda ta ce ku dakata. A'a, menene irin haka? Ku dakata mana a saurare ta.
A ƙyale ta, a ƙyale ta fa kika ce. Mayu ne fa. Ai wallahi yau sai kun bakunci lahira don ubanku. Waɗannan mutanen fa da kuke gani mayu ne fa.
To ina ko muka sani, da mun san da tuni mun tsarge su sun fito mana da kurwan ai.
Babu wanda ya isa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. La ilaha illallah Muhammadur rasul sallallahu alaihi wa sallama.
Hafsa, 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 ku kawo ruwa.
Wai me yake faruwa ne?
Inna lillahi wa inna ilaihi
Ye!
Hafsa,
Hafsa. Ku dakata, ku dakata, ku dakata. Baƙi na ne daga can Saudiya.
Baƙi? Wani irin baƙi? Hafsa, na Allah ki tashi.
Hafsa.
Hafsa.
Alhamdulillah, Allah mun gode maka. Sannan auta. Bari a ebo miki ruwa ki sha, sannu kin ji?
Ni ba Hafsa ba ce.
Wato Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Ko
Ni Alhaji Ado ne daga Saudiya da Makka.
Ma ya miki.
Kar ki yadda, kar ki saki ki faɗa mata sunanki. Ki saki.
Arne ne? Barka da zuwa.
Barka dai ɗan uwa.
Wa sallama la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Ku yi haƙuri bayan Allah, ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri a koma, a yi haƙuri, ɓacin rai ne, a yi haƙuri, a yi haƙuri, a koma inda aka fito, a yi haƙuri.
Anta Hauwa. Na'am. Ni Yanzu ya za mu yi da wannan yarinyar ne?
Ni ma yanzu shi nake ta tunanin abin hankali na a tashe. To, yanzu ko jakar Hassana za a duba ko za a samu hayaki, tunda kin ga ita dama koyaushe tana da makarai suna yawan tasa mata, za ta iya kasancewa ko da akwai ɗan hayaki a cikin jakarta.
Anta Hauwa.
Na'am.
Ni fa ba matsala ta wannan matan ba. Matsala ta yar uwa ta Hafsa. Ita ce nake da damuwa da ita, bata da lafiya, ya za a yi a ceto ta?
Ai aljanan Hassana su ne suka janyo, kin san shi aljani haka yake, duk inda dan uwansa ɗaya ya tashi wallahi gabaki ɗin mutum 100 ne a gurin duka sai sun zo, zumunci ne da su. Kin gani?
Ba a ƙinta mutum, bari in je in duba ko za a samu.
To Allah isa masa je ki. Allah isa a dace dan nabi'in rahmati. Ba haka ba. Wallahi sai su wajen wata ɗaya suna ta yin wannan iskar. Ita iska haka take, balanta na yanzu busawar sanyin nan. Allah ka taimake mu.
Kada ku yarda ku kashe ta. Idan kun kashe ta, wa zai dawo muku da kurwar ƴarku? Muddin kuka yi kuskuren kashe matan nan, ba ku ba kurwar ƴarku.
To yanzu ya kike so a yi kenan?
Idan har ba kwa so jaririyarku ta mutu, ku haƙura kar ku musu komai.
To me za mu yi, yaya za mu yi? To ai sai ki bayani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Abin yi shine har sai ta farfaɗo, ta tsallaka ta sau bakwai, sannan za ta da muku da kurwar 'yarku.
Ah, me haka ke kuma Maryam? Sai ka ce wanda baki da hankali? Idan kuma kika buga mata sandan ta mutu, me yaya kenan?
Ai ba jira zami ba. Gwara mu farfado da ita da kanmu. Ok, hakan na nufin kenan in bata farfado yanzu ba sai mun kai yamma yarmu na haka kenan?
Ƙwarai kuwa, sun ɗaure kurwar ta yadda ba za ta taɓa kaiwa wannan lokacin ba.
Ok, haka ne?
A'a. Wannan kuma da ke kinkimowa me zaki da shi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To ba gashi ba ta farfado, ba gashi ba ta farfado.
Alhamdulillahi ta taso. Ta tashi.
To Ubangiji Allah isa a dace, Allah isa a samu jakan nan.
Anta Hauwa.
Na?
Kin ga jakan nan. Kai. Anta Hauwa.
Lillahi wa inna na kiɗime.
Ki ba a hankali. Ki ba a hankali.
Ƙawata, me faru?
To, ni zaki tambaye ni? Ga wa'anda zaki tambaya nan.
Tsinanniya. Azzaluma, macuciya, munguwa. Kin dawo cikin hayyacinki ai. Kuma kin ga wannan ciwon na goshin naki? Ba kowa ba ne ya miki shi. Ni ce nan na yi miki shi. Kuma ba iya haka na so a tsaya ba, na so a ce dukan da na miki da sandan nan ban ga kin ƙara numfashi ba.
Ai kuwa yanzu ma sai ta koma, don babu yanda za a yi ki shigo har cikin gidan nan sannan kuma ki zo ki kashe mana ya. Kuna tunanin za ku sha kalau ku fita? To na rantse da Allah, idan har ƴan nan bata tashi ba, duk ɗinku sai kun mutu. Wallahi sai dai a mutu gaba ɗaya, babu wacce za ta fita.
Mayya baƙar ƙaddara ba.
Dan Allah dan Annabi a dakata duka, ya isa haka. Menene ne irin haka?
Wallahi ba mayya bace ni, sheri suke.
Sakan mata kafa, sakan wa uwata kafa. Na rantse da girman Allah, kika ce zaki taba min uwa, to wannan abin da aka miki a cikin gidan nan ba komai ba ne akan uwata. Dan wallahi sai na ninka miki shi, kin gane ko? Uwata ba sa'ar yin ku ba ne, yau ku kama kanku.
Ƙawata, dan Allah dan Annabi ki gaya musu ni fa babu ruwa na a cikin harkar nan, wallahi ban san komai. Dan Allah dan Annabi ki gaya musu dan su ƙyale ni na tafi.
Ke da Allah ki ba mutane shiru. Ana abu kina ɗauko wani magana daban. Wallahi ku yi haƙuri, ba mayya bace ni.
Wallahi ni babu ruwa na a ciki, ni ban ma
Dan Allah ya isa haka ne, duk ayi shiru. A'a. To wai yanzu Hassana, menene abin yi dan Allah? A'a.
Ku ɗaga ta, ku ɗauko jaririyar, sai ta tsallaka ta har sau bakwai. Sannan idan ta tashi, kar ku yi mata komai, ku bata ta tafi.
To me kuke jira da ba za ku zo ku ɗaga ta, mu ɗaga ta sama mana.
Wa? Ni? Wallahi tsoronta nake ji, wannan dai ba zan iya taɓa ta ba.
Tsoron wannan ɗin kike jin tsoro? Wannan muguwar kike jin tsoro?
Ki tashi! Tashi mana!
Kin ga Magana suke miki suke cewa ki tashi, ki tashi tun da gidan ba gidan uwarki bane, ki tashi daga gurin nan.
Gaskiya. Mai ya banza mai ya hofi.
To a je a ɗauko jaririyar mana ko? Ta zo ta tsallaka ta.
Gaskiya dai.
To mu je kuma mu kama Hafsa ko? Mu kai ta ɗaki.
Ke kuma tsinanniya munafuka. Dama abin da kenan ya kawo ki cikin gidan nan, ki zo ki mana mai da mana gida gidan mutuwa?
Ban gane tsinanniya munafuka ba, waye ya janyo su? Ke ce a karama karaman tsiya ɗinki. Kin shigo da mata sama da 40 gidan nan, wannan ta shiga wannan ta fita, wannan ta shiga wannan ta fita. Dama a garin ɗebe ɗeben ki sai kin ɗebo mayu, gashi nan ku ƙarshen ta mayu.
Ku kuma ya za ku kama hanya ki fito? Dala ki wuce barka ki je ki ɗauko jaririyan ta zo ta tsallaka ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta
Munafuka, zan dawo gare ki ke ma daga baya. Kawo ɗan nan. Ya bura uwa. Wannan da ba a kwaɗa wa kowa ba, a zumbuɗa mata a goshinta ita ma.
Yanzu din girman Allah ƙawata, a gaban ki aka yi min wannan abu.
Wa? Ni? Allah ya sawwaƙe ne abota da mayya. Kar ki sake kirana da sunan ƙawarki.
Anti Zina, daman kin san mayya ce shine kika kawo ta gidan nan?
Wannan shine babban kuskuren da na taɓa tafkawa a cikin rayuwata. Ba tare da na san wace ce ita ba, har na bari ta kusance ni. Zan ba ku labarin haɗuwa da ita, ba don komai ba, sai don ya zama darasi da kuma jan kunne, ba ma ga ku kaɗai ba, har da al'umman duniya baki ɗaya. Ye? Kar fa ka ce min Baraka ta mutu, inna lillahi. Shi kenan shi ashe wannan cikin Baraka ba za ta ga ɗan nan ba. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, la ilaha illa. Eh? Dan Allah ka faɗa min, dan Allah ba ta mutu ba. Dan Allah ba ta mutu ba. Yawwa, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Shikenan ni ma gani nan zuwa yanzu insha Allah. Abin hawa nake nema, gani nan zuwa yanzun nan. Yanzun nan insha Allah gani nan.
Amma wancan baiwa Allah ko lafiya take tsayuwa a cikin wannan yayyafin?
Hawa ke kuwa, nan fa hanya ce, kowa fa na wucewa kuma kowa fa da uzurinsa. Kin ga, kan ma ki damu kanki. Wataƙila saurayinta ne ya ɓata mata rai, kin san zancen budurwa da saurayi.
Haba ke kam, wani irin saurayi kuma? To mu je ma saurayin ne yana ina? Ba ga ita ita kaɗai ke ganin ta a tsaye ba?
Ya tafi mana. Ke kin san halin samarin yanzu, da zaran san yaudari mace shikenan sai a neme su sama da ƙasa a rasa. Kin ga, wallahi a wannan zamanin idan kika ce za ki sa damuwar namiji a ranki, wallahi Allah za ki mutu marainiya. Maza?
Ke dai ƙorafinki kullum akan maza, ban san me yasa ba.
Ta yaya kuwa zai wuce nasu? Tunda sun riga sun zama mayaudara. Ai baƙin cikin namiji shi yake kashe mace da yawa a wannan zamanin. Kin ga, Hajiya Rabi, kin san wasu matan wallahi har haukacewa suke akan maza.
Ni dai kin ga ko ma menene, ni zan fita in je in ga wancan baiwa Allah. Ko ma me ya kamata a taimake ta. Cikin yayyafi fa take a tsaye, kuma da alaman kamar ma kuka take yi.
To, Mother Teresa, uwar marayun duk duniya.
To.
Sannu baiwa Allah.
Yawwa.
Lafiya kike tsayuwa a gurin nan? Baki san gurin nan ba shi da kyau ba, akwai 'yan daba, akwai 'yan kwacen waya, kuma ana ruwa kina mace kina tsaye a nan cikin daren nan?
Na sani. Ba ni da yadda zan yi ne nima dole abin ya zame min. Ƙanwata ce ba lafiya, tana asibiti, haihuwa za ta yi.
To Ubangiji Allah ya sauke ta lafiya. Ayya, to ki zo mana mu dan taimaka miki sai mu sauke ki.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Ba komai, mu je.
Na gode.
Daga nan da suka ɗauke ni, ba su ajiye ni a ko'ina ba har cikin asibiti. Ta yi min fatan alkhairi. Allah ya sauke ki lafiya. Na ce mata amin. Na zo fita daga cikin motar. Ta ce min in ba ta namba na. Nan take ba musu musu ba. Na ɗauki namban na ba su, ban ce mata komai ba. Da daddare da na je ni wajen ƙarfe 1 dare, ta sake kira na. Take ce min ta sauka? Na ce mata eh, ta sauka. Ta ce min me ta samu? Na ce mata ya mace ne. Ta ce to Allah ya raya. Daga nan ta ci gaba da kirana. Muka ci gaba da yin waya. Har ana sauran suna bai wuce kwana 2 ba. Ta ce min tana so ta zo suna. Na ce mata to za ta iya zuwa. Ban san abin da zai zo ya faru ba kenan. Tsinanniya. Allah ya isa tsakanina da ita, ta cuce mu. Wallahi kin ɗauki alhakina, ban san abin da zai faru ba kenan.
Jamila, Jamila ki tashi. Ki tashi Jamila.
Jamila, Jamila, tashi. Jamila, tashi, tashi.
Wannan shirin da kuka kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Zo mu je Sassauci, maganin su da inganci a cibiyar Sassauci. Babban daktan yana nan yana kula da duk jama'an nan.
A Sassauci, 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 Sassauci.
Zo mu je Sassauci, maganin su da inganci.
A Sassauci, wani irin maganuka kuke bayarwa a daidai wannan lokacin?
Akwai sabon product ɗinmu mai suna Ubangidan Fita Kunya. Muddin muka haɗa maka kai amfani da shi, to ba kai ba samun saɓani kai da iyalinka.
Sai kuma wanne?
Sai kuma masu aikata aikin da Allah ya hana, wanda kullum muna faɗakarwa a kansa, to muddin ka san ka aikata, su ma idan muka haɗa musu magani za su samu lafiya bi iznillah.
Sassauci, wani irin taimako ka nema wa 'ya'ya mata, musamman masu rikicewar al'ada ko rashin haihuwa?
Akwai haɗi da muka yi musu tanadi na musamman wadda in aka yi amfani da shi za a samu lafiya.
Sassauci, wani irin tanadi kuka yi wa 'ya'ya mata a yayin al'ada waɗanda suke fama da ciwon mara?
Matsalar sanyi kenan, shi ma akwai magani ingantacce insha Allah.
Sassauci, muna buƙatar mu san guraren da ofis ofis ɗinku suke don al'umma masu buƙatar magungunan ku.
Muna da ofis Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis Nijar, Cote d'Ivoire, Saudiya da kuma ƙasar Benin.
Sassauci, akwai al'umma da dama da suke buƙatar magungunan ku, sannan bakku da ofis a garurrukan su. To ta ya za a yi su samu irin waɗannan magungunan cikin sauƙi ba tare da sun sha wahala ba?
Duk mai buƙatar maganinmu, muna tura maganinmu cikin ƙanƙanin lokaci. Duk ƙasar da kake ko garin da kake, za mu tura maka shi insha Allah.
Sassauci, mun gode.
Masha Allah. Masha Allah.
Wannan shine abin da muke buƙata kuma mun samu, alhamdulillah.
Ina 'yan uwana maza da mata, na zo muku da wani albishir mai daɗi. Wannan ita ce Rizoli Creamer. Ita nake sha idan zan yi karin kumallo, ga daɗi ga kuma garɗi. Wannan shine Rizoli Cafe, shi nake sha idan zan je aiki domin yana ƙara mun kuzari. Kar ku manta, ga Rizoli Creamer ga kuma Rizoli Cafe.
Shi ne na ɗaya domin inganta lafiyarka da ta iyalinka.
Barkanku da zuwa Y24 Palace Hotel, inda jin daɗi da kwanciyar hankali ke haɗuwa game da kulawa ta musamman. Muna ba ku damar jin daɗin zama a cikin ɗakunanmu na zamani, tare da karrama baƙinmu da ke zuwa daga ko'ina cikin duniya. Ga masu neman jin daɗin zama mai ɗorewa, ɗakunanmu suna ba ku damar kasancewa tamkar a gidajenku. Muna da ɓangare na cin abinci domin cika maƙoshinku. Ga kuma motocin haya don tabbatar da cewa komai ya tafi daidai cikin jin daɗi. Bugu da ƙari, mun tanadar muku da ɗakunan taro don gudanar da tarukanku cikin aminci. Ku tuntuɓe mu a rukunin gidajen Ɗanladi na CD, lamba 345. White 24 Palace Hotel, gidanku na jin daɗi.
Malam Jumana. Ke faruwa ne?
A'a, ban gane ba.
Ina za ku jiya? Naga kowa ya saka jallabiya kala-kala masu launi iri-iri.
Ban gane.
Biki za ku?
A'a. Ai sabon wanka kenan.
Au, sabon wanka?
Kwarai kuwa.
Ina zan samu?
SDU Trading Company sun hutar da ku zuwa ƙasashen waje don sayan jallabiyoyi. Domin kuwa suna kawo muku su har nan gida Najeriya kuma cikin farashi mai sauƙi. Ku hanzarta garzayawa Kantin Kwari, gidan gwamnan Maraɗi, shago mai lamba 1, 2, 3 har ma da 4. Ko ginin Ganduje, shago mai lamba 6, 7, 377, 378, 389 da 509. Domin sayan jallabiyoyi, sayan ɗaiɗai ko sari. SDU Trading Company, rahusa, aminci da inganci shine takenmu.
Assalamu alaikum. To, ni
Alhaji, ka ai kyau.
Allah ko?
Haba.
Gaskiya Daddy ka haɗu.
Ah, to ai ko ina haka ne. Kin ga ɗauke dala, ɗauke mu hutu, ɗauke ni wudi da rabin ran tunda haka ne.
Kai Daddy ka ba.
To za ki ga na kyau.
Bari in yi muku da tawa. Daddy, kalli.
Kai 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 kai. Zaituna sunan wata ƴa. To Allah ku irin wannan wayoyi na kuma ba dole ma hoto ya kyau ba.
To waya ce kuɗinta kamar za a buɗe shago.
Daddy, wannan ba mai tsada ba ce, KXD ce.
Wayoyin KXD phones na da dukkan facility da manyan wayoyi suke da shi, ga kuma sauƙin gaske, domin da 'yan kuɗi ƙalilan sai ka mallaki wayar KXD. KXD phone na da kyamara mai fidda hotuna da bidiyo mai quality gaba da baya. Amma kuma ga hoton yayi kyau haka.
Sabuwar waya ce da aka yi ta domin huce takaicin masu son mallakar wayar zamani.
Wayoyinmu na da screen mai kwari wanda baya saurin fashewa, ga kuma riƙe caji. Ai lalle na ga alama.
Kuma ga ta da ƙarfin network.
Nemi wayar KXD phone a yau domin shiga sahun masu riƙe wayar zamani. Ye? Domin sayan ɗaiɗai ko sari, ku tuntuɓe mu a shagunanmu ko kuma lambobin wayoyinmu.
Daddy, Mommy, selfie.
KXD.
Sana'ar maganin gargajiya sana'a ce mai daɗaɗɗen tarihi. Manyan ƙasashen duniya suna aiki kafaɗa da kafaɗa da masana magungunan gargajiya. Wannan ce ta sa wani haziƙin matashi mai ilimin addini, mai ilimin zamani yake ba da gudunmawa. Yakan hana idonsa bacci domin bincike wajen samar da magungunan gargajiya. Hakan ta sa yake zagaya ƙasashen duniya domin halartar tarurrukan ƙara wa juna ilimi na magunguna domin sharewa jama'arsa hawaye. A dalilin haka ne cibiyar da yake jagoranta ta Annur Islamic and Herbal Medicine ta sami kyautar karramawa ta shekara ta 2024 da kuma shekara ta 2025. A yanzu ina mai farin cikin gabatar muku da Ibrahim Suleiman, shugaban wannan cibiya ta Annur Islamic and Herbal Medicine.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulullah. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, sunana Ibrahim Suleiman Annur. Yunkurinmu na faɗaɗa bincike wajen zaƙulo muku ingantattun magunguna wanda ta sa muke yawo ƙasashen duniya daban-daban ya kai ga cimma nasara, domin mun samar da maganin hatsabibiyar cutar nan ta hepatitis B. Wannan magani mun sa mai suna Hepacure. Magani ne da ke magance matsalar cutar hepatitis B cikin ƙanƙanin lokaci. Sannan maganinmu na Kilinza mun ƙara inganta shi. Mun ƙara masa suna, wato Kilinza Plus. Bayan ƙara suna, an ƙara masa inganci domin zai yi maka aiki riɗi biyu sama da wanda na farko yake yi maka. Sannan muna da maganin ciwon suga da muka sawa Diafree da kuma maganin hypertension, wato hawan jini, shi ma mun samar da maganin shi da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala. Masu matsalar jinnu, cibiyar Annur na da sashi na musamman da ta tanada domin magance matsala na jinnu da kuma matsala na sihiri. Dukkanin wata cuta da kake fama da ita, za ka iya tuntuɓar jami'anmu ko kuma kai mana magana ta lambobin da muka saka. Babban ofishinmu na anan birnin Kano, muna da ofis a garuruwa kamar Abuja, Lagos, Daura, Funtuwa, Minna, Jalingo, Yola da kuma birnin Maiduguri. Babban albishir ga al'ummar da ke jihar Plateau, mun samar da ofishi a nan cikin garin Jos, insha Allah. Sai kuma ƙasar jamhuriyar Nijar, inda muke da ofis a Niamey, Tawa, Difa, Arlit, Maradi, Agadas da kuma birnin Zinder.
Sai ƙasar Cote d'Ivoire, muna da ofis a nan birnin Abidjan. A ƙasar Ghana muna da ofis a Accra da kuma birnin Kumasi. Ƙasar Kamaru muna da ofis a birnin Douala. Ƙasar Chadi za ku same mu a N'Djamena. Mazauna Libya za ku samu magungunan mu a nan birnin Tripoli. Mazauna ƙasar Saudi Arabia muna da wakili a nan birnin Makka.
Ranar suna, ranar suna, ashe ɗan lelen ya ishe gari. Ranar suna, a sannu maraba muke maka kaji mai gari. Ranar suna, ranar suna ce ga manyan baƙi. Ranar suna, ranar suna ce an yi tattaki. Ranar suna, ranar suna an tara ana doki. Ranar suna, wasu na jin daɗi ga wasu na tsaki. Ranar suna, mutane tari an taru sai magana ake. Suna, ana ta kace na ce ko dai rigima ce ake. Suna, ranar suna ce mai daɗin zance. Ranar suna.
To menene ne nan duk dangi ne?
Ranar suna.
Ba zan yi kwatance ba, yau ranar murna ne.
Ranar suna.
Duk mun sanya anko, wannan alkhairi ne.
Ranar suna.
Ranar suna ce ba zan mancewa.
Ranar suna.